Zai je ya samu Mama Yabo, ya sai Mama Yabo ya zabi abin da yana so a duniya nan, mu zai siya masa.
Kuɗin ba ban ma man Yabo ne?
Ina ruwanki, kuɗin ki ne ko namu?
To, na wane naka a ciki da zaka ce wani maman Iyabo?
Wanda mahaukaci ne kai, zaka ba maman Iyabo bukatun maman Iyabo wallahi sun wuce kuɗin ka.
No wane naka?
Namu miliyan 5, kuma sai a raba miliyan 5 ko biyu.
Kai ne zaka ɗau miliyan 5 ɗin? Saboda mun ka kama rena mana hankali wannan mauje ka.
Miliyan 5 ba ban miliyan 1 za a baka.
Miliyan 1? Mu zai ɗauki miliyan 1?
Miliyan 1 ya za a baka.
Ta nuna kabilansi, Hausawa ya haɗe kai.
Ba wani kabilanci, kai an ma nuna.
An nuna.
Eh.
Ah, Ọlọ́run in ya isa sai giya muke Allah.
Nan garinku ne? Ha, garinku aka yi kidi na fin ɗin?
Ko a raba kuɗi gaba ɗaya, ko kuma mu je a tona asiri mu ce mu ne mun yi kidnapping.
A'a, ba za a yi haka ba.
Je, je, je ka tona.
Da ka je zo ka je. Ba shi haka kawai mun amince.
Eh, za Raba.
Za a raba. Za a raba.
Dan iska ne.
Eh, za a raba don uwarka.
Banda zagi, banda zagi, banda zagi.
Za a raba. Za a raba.
Ki zage mu ba matsala. Mu yana da kuɗi.
Ka gani. Bari a karɓo kuɗin.
Wai dalla ku bari kuɗin nan ya zo mana.
Zai gani.
Ku bari kuɗin ya zo tukun. In ya zo a yi abin da za a yi.
Kashe banza.
Rabu da shi ko kuɗin.
Ba ka ganewa.
Wasa yake ma.
Haka ce.
Kuɗin ne banza, kuɗin ne banza.
Mu Yarbawa ne.
Yawwa, kuɗin ne banza.
Da wani mota.
Kai jama'a, kalli wacce, kalli wacce.
Ah! Yeah.
Sakundum, ina ɗan Yarbawa. In Allah ya sa wannan kuɗin ya zo, irin wa'ancan guda 10 zan siya. Su ringa bina a baya.
Kai ya ba da Allah. Mu ai mun yi kuɗi, ba nan kuɗi mu za ta kare ba.
Ana ta kare.
Allah Lodi tomo da burkutu za mu na yi.
A shan burkutu ko?
Dole maman Yabo ya huta yi.
Ana neman a wuce wuri arziki ba kana da mutane.
Duk ba ku iya lissafi ba. Mu masu kuɗin ƙauye
Eh.
zuwa zan yi da miliyan 1 na siya ƙauyen mu gabaki ɗaya.
Ƙauyen naku miliyan 1 ta sai ƙauyen ku?
Duk miliyan 1 sai ta siye shi.
Amma ruga ne a ciki.
Da Allah, 10,000, 5,000 ne fa.
Tsabar mutuwar zuciya ba man ka rushe ƙauyen ka muku sabo ba du.
Filayen.
Wai wai ƙauyen za ka sai gaba ɗaya.
Kori mai garin ba.
Wannan ya hauka ne ai.
To ba za ka samu kuɗin nan ba in dai ba za ka samu.
To, in dai ban samu ba, kai ma ba za ka samu ba.
Ah, dalla dalla, bakin ki ta sari kasi. Ya za kina mana fatan wannan? Muna tunanin kuɗi zai zo kina cewa ba a samu ba.
Zai ci kashi.
Naki mana.
Na ka mai cin mushe ne.
Eh, ya gwara muse da kasi yayi.
Allah malam, tun da kuka magana kuɗin nan kun bata mana magana gaskiya.
Kamalu ke mai siyan mota, ga wani nan, ga wani nan.
Wacce ita ce Matrix kenan, Matrix.
Ani iya kori kura ma ya ise.
Ba mata faɗuwa.
Allah.
Allah an ka wullar da ita kamfanin zaka je a baka miliyan 30 da ara ma wata.
Kan balasi.
Wal la kai ƙarya kake yi. Ƙarya Ne.
Wa yake ma ƙarya?
Ogan naki ne,
ogan a gidan rediyo suka faɗa.
Ogan naki ne tana karya.
Wa ne ne oga?
Ita mana, ba ita bane ta mana hanyar haziki.
Duk wani abu da aka haɗa ni ne oga.
Wa ye me yin wayar?
To in me yin wayar ka ce ba ni san ma da wayar ba, ba layi na bane ba ma.
Sai in tona wani.
Ka tona mana, ka tona. Sai in ka'ida ma za a bi, ai kuɗi na ne ma. Komai nawa ne.
Barta.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Barta, barta, barta. Wannan ke san ya hankali.
Dan wahala.
Yawwa, Dununu.
Na'am.
Dama neman ka nake.
To ai ga ni.
Alhaji yana can yana shirya kuɗi, ka san an kama Umar, zai je ya kai musu 'yan kidnapping.
To.
To yanzu Dununu, ya za a yi?
Kar ki damu, duk wani irin taimako da zan yi wa Alhaji da lafiya ta da duk abin da Allah ya hore mun, Alƙur'an zan yi. A kar ki damu, a ni yanzu ma ai tafiya zan yi.
To Dununu.
To madalla, to sai an jima.
To Dununu.
Allah ka je wajen wannan ka anso min wani saƙo zai baka. Mun yi magana da shi tun jiya, na ce zan aiko ka.
Okay, sir. Kawai. To wannan ne nake son gaya.
Allah ya taimake ka. Yallaɓai.
Sannu da zuwa.
Lafiya lau. Ya gida?
Ya aiki? Lafiya. A'a, zauna, zauna, zauna.
To shi kenan. Yawa. A nan?
Eh, zauna, zauna.
Wallahi wasu matsaloli ne da ke faruwa a gidan da nake gadi. Wallahi ɗan mai gidan ne 'yan kidnapper suka ɗauke. Kuma gaba ɗaya mu mun kasa gane kansa. Ƙarshe dai yanzu Hajiya ta kira ni akan ya za a taimaka masa. Saboda yanzu maganar da ake siya kai naira miliyan 20. Alkur'an wai za su ba da ɗan nan. Ita kuma Hajiya ba ta san ya za a yi ba. Ta kira ni take min bayani. Na ce to ni duk hanyar da za a bi a taimaka na sani, ita hukuma uwar kowa ce uban kowa ce. Saboda haka yallaɓai, in girman Allah a taimaka mana. Dan Allah.
Kar ka damu, za a taimaka.
Yawwa.
Insha Allah za mu yi bincike a kai, duk wanda suke da sa hannu a kai za mu kamo su.
To godiya muke.
Kar ka damu.
To na gode. Yawwa.
Kai ɗan Sokoto. Ɗan Sokoto. Zo nan. Ya, ina yaron nan?
Yana ciki.
Je kawo shi. Ya ci abinci kuwa?
An ba shi abinci har da ruwan sanyi, oga.
Kai, ka ci abinci? Ba su baka abinci ba? Ɗan Sokoto, ya za ka gaya min nonsense? Baka ba yaro abinci ba ka ce min ka ba shi abinci.
Oga, ka sani ne kullum ni a zero nake. Ba kuɗin ne ba.
Shi ne kuma za ka ce min ka ba shi?
Kaga ba kashi a jikina, amma karɓi ATM ɗin nan. Ka je ka ciri kuɗi, ka nemi abinci mai rai da lafiya ka bashi.
Goma yadda aka saba masa.
Haka ne.
An gama.
Eh, ka je ka haɗa shi da wancan tafkin ya riƙe shi ya kula sosai, sai kai ka je ka siyo mai abinci.
An gama.
Yawwa.
Zo mu je.
Gaskiya na gaji da wannan wahalar da wannan jiran. Yau ne rana ta ƙarshe, idan ban ji ƙwaƙwaran magana daga wajen mutumin nan ba, wannan yaron yau zan wular da shi, kowa ya huta. Kai, zo nan. Ka sa abin da nake son ka da shi?
Sai ka faɗa wa oga.
Mun gama magana da mahaifin wannan yaron, saboda haka ka kula da kyau, zan baka yaron nan ku tafi da shi.
An gama, oga.
Ka kula da kyau, ko ni ban san sha'ida ba. Abin da na sani shine yana da in ina in ina. Ni ba damuwa ta ce in san shi ba. Abin da nake so in sani shine awalata. Idan kuka tafi da shi, matuƙar ya zo da kuɗi, ka ba shi ɗansa, ka karɓo mana dukiyarmu. Amma ka kula, ina miƙa jin kunnenka.
An gama, oga.
Yanzu kan kuce ka biya dan wannan dan riga ka, wallahi wari take. Ina jin ka kai sati baka canza riga ba ko?
Ya oga, ina ganin
Riga ka wari take da Allah malam, ka je ka canja kaya.
Na da wanka tun lokacin da ka bani 70,000 ɗin nan da aka kawo na yaron nan.
Haba, rigar ka ban da tsami ba abin da take, ka je ka canja wannan abin. In za ka shiga cikin mutane, ka dan samu dan face mask ɗin nan, ka samu dan hirami ka naɗe min fuskar ka. Ba na so a ganka saboda gudun matsala.
Sanin kaina ne oga, na san sai da ɓad dabaru.
Yauwa, a da ba ka canja kaya, sannan rami ka san dai abin da kai wanda ba za a gane ka ba. Ja shi ku tafi, ka kula da kyau.
Na kira ka ne na sanar da kai akwai wasu abubuwa da suka fara faruwa suka bayyana akan wannan yaro, kuma insha Allahu akwai nasara sosai. Ina fatan dai babu wanda ya kira ka ko? Gobe kuma to da suwa za ka haɗu? Shikenan, to sai da safe, na gode.
Wallahi yallaɓai, maganar da yake gaya ma gaskiya ne, tunda a nan bayan firamare na ji ana maganar za a haɗa kai musu kuɗin nan.
Sajan, Kofur.
Yes, sir.
Come here. Mun samu cikakken bayani inda waɗannan 'yan kidnapping za su haɗu da Alhaji. Saboda haka abin da nake so da ku shine za mu fita ga baki ɗayanmu a wannan lokacin. Kada mu taɓa yadda su kuɓuce mana. Za mu je mu farmake su, kuma dole ne ya zamana mun kwato wannan yaron kuma mun kwato wannan dukiyar. Kun gane?
Yes, sir.
Kuɗin ne dai wannan.
Kuɗin dala ce. Ina yaron?
Tashi, tashi, tashi. Kada mu za a kawo.
Ba ka gaya ma dan sanda ba ko?
Ba magana ɗan sanda.
Ka ba mu nan 30 za ka ba mu.
Ina yaron? Kawo kuɗin.
To jama'a masoya masu kallon mu, nan shine ƙarshen Shakundum Season 1. Amma muna so ku sani cewa ba a fara komai ba.
Za mu je hutu na sati 2, sannan mu dawo mu ɗora muku da season 2 wanda a nan gundarin labarin yake. Ashe zargin da mai gari yake yi Shakundum musayan asibiti ne gaskiya ne. Iyayen Shakundum suna a nan cikin birni, sannan kuma masu matuƙar kuɗin gaske ne. Sannan Rakiya masoyiyar Shakundum, Sila tana yin sila su haɗu da Shakundum. Shin Shakundum zai haƙura ya so Rakiya ne, ko kuwa Rakiya ce za ta haƙura da Shakundum? Kaka ƙara kaka da akwai kallo a nan gaba. Abubuwan sai wanda ya gani. Shakundum ya amsa sunan nasa Shakundum, domin kuwa ya kunduma muku dukkanin jarumai da ke cikin wannan masana'anta tamu. Ku biyo mu season 2 don ganin yadda za a fafata.
Shakundum.
Haba baby, lodo wa'annan kaya haka. Ni fa gaba ɗaya kuɗin jiki na 35,000.
Haba honiya, za a yi ka ba ni a gaban waɗannan?
Ku sha kurumin mu a Madotex, kayanmu da sauƙi suke. Gabaki ɗaya duk wannan kayan da kika ɗiba ₦30,500 ne. Kin ga kenan har yana da sauran canji.
Eh? Ka ce salamu alaikum.
Shi kenan ma, bari in je in ci ko ɗaya a tabbata cikin
A'a, zo ki ji mana kuɗin mashin fa, tunda kin ga sanadin wannan baiwar Allah kika tuno min wannan aiki, ai sai kun shirya zan iya biya.
To ni wannan dai zaka biya mu, wallahi sai ru.
Yawa. Salamu alaikum. Muna godiya fa. Allah ya saka.
Al'ummar Kano da ƙasata Afirka har ma da duniya baki ɗaya. Ku garzayo ku zo katafaren shagon mai suna Madotex domin samun tsala-tsalan kaya masu inganci a farashi mai rahusa.
Ina mata iyayen giji.
Samari 'yan ƙwalisa iri na, ku garzayo wannan kanti namu mai suna
ku yi maza Madotex domin siyayya ta kece raini.
A nan nake zuwa in zaɓa in cancare.
Maza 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 ku fito.
Za ku iya samun mu a shaguna masu lamba 7, 8, 9, 10 da kuma 11 a kan titin IBB. Jerin shagunan da ke kallon filin wasa na Sani Abacha. Sai kun zo Madotex.
Za kuma ku iya samun mu a lambar wayar mu kamar haka: 09128223223, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu
08173888271.
Sai kun zo Madotex, the best from the very best.
Madotex kun